Mithlu khabir. Allah ce in tad'uhum, su wanda suka mutu kuka binne su a kabari, in ma kun kiraye su, la yasma'u du'a'akum, ba za su taba jin wannan kiran naku ba. Walau sami'u, a sa ma a kaddara za su ji kiran naku, mastajabu lakum, Allah Tabaraka wa ta'ala ce ba za su taba amsa muku ba. Wa yawmal qiyamati, kuma ranar gobe kiyama, yakfuruna bi shirkikum, za su kafirce wannan danyen aikin naku na shirka. Allah ce kai mai sauraro a yanzu, kai da ake karanta wannan ayar kaji, wala yunabbi'uka mithlu khabir, ba wanda zai baka wannan labarin cewa na kabari bai isa yi wannan aikin ba, Allah ya ce kamar shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'badu, Allah kar ka sanya kabari na da dai ya zama gunki, mutane su je su dinga bauta min a kabari. Annabi ya ce Allah kar ka yi haka. Shi yasa wani daga cikin malaman gidan Qadiriyya ya fito yake cewa Allah ya auna arziki da ya bar kabarin manzon Allah a hannun Wahabiyawa, ya ce da a hannun mu aka bashi da yanzu mun fara bautawa Annabi Muhammad, da bakinsa ya faɗa. To kun ji aikin Wahabiyawa shine tsare bautar Allah ɗaya tak. Da haka ni ba Wahabiye ne. Ka san da aka ce ɗan Wahabiya mutane har ba sa so, tsoro suke ji ko? Ɗayan dai wannan ita ce Wahabiya, to gani ni ba Wahabiye ne. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Mu bayinka ne ya kai alwahhab. Magana ta kare ba shikenan ba. Sai tashin hankali a ciki. Da an ce ma wahabi ka tada hankalinka, ni ba wahabi, to me a ciki? Ana tsorata ka, shi dan izala ne, dan zilzala, ni dan izala ne. Sai me izalatu ne ake ce ne? Izalatul bid'a. Sai me za a yi a gaba? Wa Iqamatus Sunna. A kauda me abin da Allah da manzansa baya so, a tsaida abin da Allah da manzansa suke so. Shine baka so a kira ka? Ni dan izala ne. Ne tashin hankali a ciki? Ni Ahlus sunna ne, ni dan salafiya ne. Duk wanda yake jin wannan bai masa sunan ba, ni na a rana yadda na kuma karɓa, na amince. Rayuwa akan tauhidi wallahi ba ma kunya, duk sunan da zaka rada rada. Annabi ne zai ce alaikum bi sunnati, mun karɓa. Me ne tashin hankali a ciki? Har wani sakarai ya fito yana cewa kar ku bawa dan izala auren ƴaƴanku, in kuka bawa ƴan izala auren ƴaƴanku kun ci amanar karatun da muka baku. Karatun Bil'ama dan Ba'uran dan ka riƙe abin ka, me za a yi da karatun da babu tsai da sunna a ciki? Da karatun ka fa da na Bal'am dan Ba'ura, mu a gurin mu uwa ɗaya uba ɗaya. Yar ka riƙe a barka ta yi kwantai, dama bata dace da gida irin namu ba. Yanzu fa kai wa Ahlus sunna gori, wallahi bata taso ba. Ba ma haihuwa ne? Ko malaman mu ba su da yaya? Ko mu almajiran ba mu da yayan? Sai almajiran mu su rasa wayanda za su aura. Kuma gangancin da kuka mun daɗe da auren, kuma muna karawa, kuma yanzu mu kanmu sai mun lalubi yar Ahlus sunna. Da haka yar Ahlus sunna ki shirya, ke nike so duk inda kike, kuma ke za mu aura. To wanne zai ba mu sha'awa a gidan bid'a? Balarabiya suke haifa? Kana haifar yar Kano kai mana gori? Mu ma fa yar Kano muke haifa, kuma a Kano ma mun fika can gani, kuma mun fika ababen kirgawa. Ba wani kuɗi kake da shi da zaka ba mu ba, ko ba haka ba ne ba? Ba wata ya ka haifa zuƙeƙiya ta a zo a gani ba. To dan me zaka dinga ganin wai bari ka riƙe yarka? Kai kuma baka koya mata abin arziki ba, tarkace ka tara a kwakwalwarta. To kuma dan ka zo in ba muka aure ta yanzu ka haɗa mu da ɗiga mata magani guda uku. Yanzu sai mun yaye mata bid'a mun dura sunna, sai mun raba ta da irin tsarin hayaniyar ku, mun dawo da ita. In ta shirya tsaf za ta tafi taron kiɗa da waƙa, mu ce ba a zuwa. Sai mun ɗauke ta mun kai ta makarantar tauhidi. Aiki na biyu ba kenan. Aiki na uku, dole ne fa sai mun tsaya mun nuna mata tsantsar yanda yanzu kuma ake son annabi na gaskiya, da ajja waccan soyayyar ta wasu shegunnai tukunna, ta fara tsarkake soyayya zuwa ga Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan aikin guda uku baka bamu taimakon ka za mu ba in mun auri yarka. Haba da Allah, wallahi ba abin da zai kai ni irin wannan gidan neman aure. Me zan yi da shi? Ahlus sunna yanzu akwai dalilin da zai sa ya kwantai? Da Allah ku je ku kalli Sunna TV, duk wani dan gayin malami a nan zaka gan shi. Haba da Allah.
Wallahi ni ban taɓa ganin mutane masu fitar da magana kawai in ta zo harshen su kamar wa'annan ba. Abdullahi bin Mas'ud yana cewa inna min shirari annasi man tudrikuhumus sa'atu wa hum ahya'un wallazina yattakhizuna alqubura masajida. Yace mutanen da suka fi kowa sharri da zaka riske su a wannan zamanin, ga su kuma a raye, su ne waɗanda suke riƙar waɗanda suka mutu a mazaunin, suka riƙi kabarurrukan shehunansu a mazaunin ababen bauta. Imamu Malik yana cewa ishtadda ghadabullahi ala qaumin ittakhazu qubur anbiya'ihim masajid. Yace fushin Allah ya tsananta ga mutanen da suka riƙi kabarurrukan malamansu a mazaunin ababen bauta. To ƴan uwa masu daraja, wannan ita ce gaba ta nawa? Mas'ala ta huɗu muka gama ko? To akwai al-mas'alatul khamisa, amma na ga kamar mun ja lokaci da yawa. Ko muna da 'yan mintuna shak? 8:04. Shak, da kai nake. Eh, na a 8:04 shak. Eh, ko dai agogona ne ba daidai ba? Nawa? To za mu tashi, ba za mu tashi al-mas'alatul khamisa. An bayyanta wannan karatun, wallahi in dai muna rayu sai mun karasa shi. Da haka aqulu qawli hadha fa subhanaka allahumma.